Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abin mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikonsa ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa adam.
'Yan sanda ne.
'Yan sanda?
Ƙwarai kuwa. Duk abin da kuka faɗa sun ji. Saboda sun ce mu ce police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene cikakken sunanki?
Sunana Rabi'a.
Ke ce ‘yar uwa Awal wacce kuka haɗa alaƙa ta jini da shi?
Eh, ni ce.
Menene dalilin da har kin isa tasha da niyyar barin gari kuma haka kin dawo gidan kin zauna?
Ya aka yi ka san haka?
Bincikenmu ne ya gano mana haka ma. Duka abin da za ki faɗa mana to ki faɗa mana gaskiya. Saboda idan kika faɗa mana ba daidai ba mun sani. Gara ma ki faɗa mana gaskiya akan tambayoyin da zan miki.
Insha Allahu na yi alƙawarin zan faɗa muku gaskiya.
To yanzu ina Inna, ina Auwal?
Wallahi ni ma ban san inda suke ba, inda na san inda suke, da na je na dawo da su.
To ki tuna kin yi alƙawarin dai duk abin da kika sani za ki faɗa.
Ƙwarai kuwa.
To amma a gidan Auwal ya baki a lokacin da zai yi tafiya kina tare da Inna. Ina Inna take?
Ƙwarai haka ne. Na bar gida har na je tasha. Sai na yi tunanin nasihar da Inna ta yi min da faɗan da ta yi min. Na ga bai kamata na bijire mata ba a matsayinta na mahaifiyata. Sai na dawo gida.
Ina za ki da jaka?
Inna, tafiya zan yi. Gwanda na koma inda na fito.
Inda kika fito? To ba gidan uban da zaki. Ba inda zaki, Rabi. Kin ji na gaya miki, har gara ma ki ɗauki jakan nan yadda kika ɗauko ta ki mayar da ita ciki.
Inna, gwanda na tafi. A cikin gidan nan kullum idona ba zai gane min abu mai kyau ba. Kunne na ba zai je min abu mai daɗi ba. Gwanda kawai na tafi, Inna, na gaji.
Rabi ne kike gaya ma wannan maganar, Rabi? Uwarki ce fa ni. Kike gaya min wannan maganar? Allah sarki. To ba za ki tafi ba.
Inna, Kawai ki ƙyale ni in tafi, koma ina ne zan tafi, na gaji wallahi.
Rabi, ba za ki ji magana ta ba kenan ko?
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ga kowa. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwanan kunci ba. Kowa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Bani rai na sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
A'a. Inna? Ina inna ta shiga? Inna? To ina inna ta shiga? Inna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina inna ta yi? Kullum kullum sai na gwada wayoyinsu, amma gaba ɗaya ba sa shiga. Hakan ya sa na gaji, na daina kira.
To a iya saninki da Auwal, waye abokin faɗansa?
A iya sani na, Yaya Auwal ba shi da abokin faɗa. Ban taɓa ganin abokin faɗan Yaya Auwal ba tun da nake.
To mun ji akwai wata budurwan shi Auwal ɗin, abokiyar faɗanki da kuka yi faɗa da ita a gidan. Wani irin furci ne kika yi mata?
Duk abin da na faɗa a kanta gaskiya na faɗa, domin da bakinta ta faɗa mun.
Meye ta furta maki? Kuma yaushe? Sannan a ina?
Idan har kin isa, ki tsaya mana.
Ke idan kin isa ki zo nan inda nake, ki ƙaraso inda nake idan ke kin isa.
Wallahi idan na sake ganin ki a cikin gidanmu sai na karya miki ƙafarki mara zuciya kawai.
Idan har kika kuskura kika bari na haɗu da ke, sai na ji miki ciwo.
Ni za ki ji wa ciwo? Zan kama ki ne, ƙaramar mara kunya kawai.
Sai dai mu kama juna, kin sani.
Sai ta aikata abin da ta ɗauki alwashi, sannan hankalinta zai kwanta. Saboda haka ni kuma wallahi ba zan ƙyale ta ba, sai na ɗauki mataki a kanta.
Ke, ki natsu, a gaban hukuma kike. Kawai abin da muke so ki faɗa mana abin da mu muke son mu ji daga ɓangaren ki. Wani ya ƙaryata abin da ke ce ne? Hakki magana za ki ɗauki mataki? Me ya kawo ki a nan wurin kenan? Kada in ƙara jin irin wannan furucin. Kawai ki faɗa mana abin da mu muke son ki faɗa mana kawai.
Yallaɓai, wallahi kada ku yarda da ita. Ta san komai akan ɓatan Yaya Auwal.
Rabi'atu, ke waye ƙaryata ki? Ki bar mu yi aikin mu domin tantance mai gaskiya a tsakaninmu.
Yallaɓai, Allah ya isa tsakanina da Maryam.
Kai, Sergeant! Sergeant!
Yes, sir.
Ku shigo min da ɗaya yarinyar nan.
Okay, sir.
Okay.
Lola, ya ake ciki ne? Har yanzu bai faɗi inda ya ɓoye takardun ba ne?
Wallahi Alhaji, har yanzu bai faɗa ba. Taurin kan tsiya gare shi inda ka san jinjiran jaki. Ba irin tsorata shin da bai yi ba. Ƙarshe ma in gaya ma Alhaji, har dukansa na yi amma ya ƙi magantuwa.
Lola, me kake jira da shi ne? Ka yanka shi, ka sassara namansa, ka je ka watsar.
Shi kenan.
Ba haka za a yi ba Lola. Ai in ka kashe shi yanzu, ai ka kashe maciji ne baka sare kan ba. Ni babbar buƙata ta in mallaki takardun nan a hannuna. Barin su matsala ne. Lola, na fi son idan wani baiwa ajiya to ya faɗa. Saboda wanda ya ba ajiyan nan idan aka ji ya mutu to lallai kam zai je ya kai ma waɗanda suka fi kusa gare shi.
Eh, kuma wannan gaskiya ne Alhaji. Amma ni kuma Alhaji na fi so in kawo ƙarshen abin ne saboda in hanzarta, saboda ni zancen aure na da wannan yarinyar. In dai ba haka ba to sai dai ko in kashe shi da shi da uwarsa ko a sanya za a yi.
Lola, ka bani sati ɗaya. A jira tukun. Nan da sati ɗaya. A ɗan ƙara matsar shi don mu samu labarin inda takardun nan suke.
To Alhaji, ina ɗan buƙatar wasu 'yan kuɗi ne saboda zan je in sai kayan bola.
Baka da matsala. Yanzu zan sa Dogo ya tura maka.
Yawwa, a Alhaji, ai na fi gane abin kashi.
Ka fi son cash? Baka da matsala kwata-kwata. Hello, Dogo. Shigo ciki, ina son ganin ka.
Alhaji mai gemu.
Na'am.
Ina faɗa wata shawara.
To.
Na ga mutane suna zuwa wajen baba manaja da Alhaji Badamasi su nemi su jaje. To mu ma ya kamata mu je mu jajanta. Don kada mu zama muna cikin wanda ake ciki ake zargi.
Ya Alhaji, wannan maganar da mai jamfa ya faɗa fa maganar dubawa ce.
Gaskiya ne. To mai jamfa za mu je, insha Allah. Yes, shigo. Yawa, barka ka dai. Ka je motata, akwai wata bakar jaka na nan a cikin bayan kujerar direba, ka ɗauko min ita.
Ya ce, ina son in zo wajen kan ga Dogo, saboda na san in dai na zo wajen ka na ga Dogo ba zan taɓa tafiya ba, na san sai na karɓa.
Gaskiya ne, Dogo ai shine kashi a dina.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko Ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Yauwa, ranka ya daɗe.
Ibrahim, ina zuwa, zan kira ka.
Kayan nan fa har yanzu ba su zo ba, mutanen nan suna ta complain.
Wani irin kaya ba zo bayan na tura?
Salamu alaikum.
Menene ya faru ne?
Mai gida, gaskiya akwai matsala. Har yanzu fa kayan nan ba su sauka ba.
Sadiq, Minal, hold on, ina zuwa, bara duba da Allah. Tun da zuba na tura muku kayan nan. Ya kamata a ce samples ɗin nan tura. Kuna da gaskiya. It seems like kamar data na ne ta ƙare. Subhanallah. Da Allah. Da Allah, na hanka da riga a rubuta data, ina zan samu data da Allah?
Ka kwantar da hankalinka, in dai matsala ne na data, za ka iya sauke manhajan application ɗinmu mai suna Samu Naka Data.
Ka ce?
Samu Naka Data.
Ƙara faɗa.
Samu Naka Data.
To ni ma na samu nawa. Dan buɗe min wifi ɗinka in dandana arziki. Ai da ba a bori da sanyin jiki. Kai, hala. Wani irin data ne wannan kamar ana harba ta da rocket?
Samu Naka Data.
Kai, ai ko na samu nawa. Yau gashi nan. In yi rijista kenan. Bara'i. Alhamdulillah, masha Allah. Na samu na wallahi kuwa. Na gode maka.
Yauwa, sannan akwai bonanza mai ƙarfi wanda ga dukkanin wanda ya yi amfani da wannan application namu mai suna Samu Naka Data.
A ni ba ruwana da wani magana wani bonus, ni in dai data da ƙarfi irin yadda na gani haka.
Kai baka damu da bonus
ba? Ruwana da bonus, ni ba na son banza. Na gode. Abinda za a yi, Minal, koma kan aikin ke, zan tura miki kaya. Ka koma Sadiq, yanzu nan zan samu kaya. Gaskiya dai.
Samu Naka Data. Alheri.
A na ga alheri wallahi, ni ma na dandali alherin. Muna cikin alheri. Samu Naka.
Assalamu alaikum masoya, sunana Hassana Musa, wacce kuka fi sani da Samira Izzar So. Muna tallata muku sabuwar manhajar mu mai suna Samu Naka Data.
Sunana Abdullah Amdaz, the Excellency, the El Abuja, mawaƙin Hausa nahiyar Afirka. Ina muku albishir da marhabun da lale tare da gabatowar Saminaka Data. Saminaka Data data ce wadda ta sha bamban da sauran datocin da kuka fara amfani da ita. Abin da za ku yi kawai shine ku shiga website ɗinmu na ƙasan wannan bidiyo ɗin mai suna Saminaka Data, ko kuma ku shiga cikin app na Play Store naku, ku yi downloading manhajar Saminaka Data. Da zarar kun downloading wannan manhaja, ku shiga cikinta, ku yi rijista ta hanyar cike details ɗinta, saka suna, lambar waya da kuma shaida ta email. Da zarar kun yi wannan, ku riƙe referral code ɗinku domin ku tura 'yan uwan ku. Duk wanda suka yi rijista da link ɗin da kuka rijista tare da shi za su samu garaɓasa, kuma za ku samu garaɓasa. Samu Naka Data ta sha bamban ta ɓangaren farashi. Muna da farashin data Glo, MTN, Airtel, Nine Mobile da sauran data. Sannan ta hanyar Samu Naka Data za ku iya biyan bill na wutar kuɗin NEPA, sannan za ku iya biyan sauran bills da suka shafi DSTV da sauran satellite da kuke kallo. Samu Naka Data, ɗaya tamkar da dubu.
Samu Naka Data.
Samu Naka Data.
Sami Naka Data.
Samu Naka Data. Excellency na ce, to ayi kenan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki.
Ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogu dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, Ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Yauwa. Iros, zo. Zo ka je gun matan nan mai sayar da kunun aya, ka siya mana guda ɗaya. Ka dai san gurin ko?
Mata buga ban gane tan wace?
Matan nan da nake siyan kunun aya a gunta?
A mai abincin nan da ita ta ba sai da.
Je ka kawai, bara na je na siyo da kaina, kada ka je kai man shirme.
Kwatanta man sai in zaga.
A ba shi kawai.
Thank you.
Yawa Iros, ana ta aiki ko? To a ci gaba.
Kai, ina, wallahi kada a kuma. Yanzu haka wannan abincin Abba ne ya zo ya aje shi. Mutum ya zo ya ci ya ƙara shiga wani ibtila'in irin wanda mutum ya shiga kuma wanda ya fi shi a baya. Ai ni yanzu ba zan ƙara ganin wani ya aje wani abu ba in ɗauka in sama ciki na. Ina hauka ake? Ina kai. Ah.
Ba mata.
Abba.
Bismillah ga abinci.
Ah, bismillah.
Ah, ba za ka ci ba?
Alhamdulillah Abba, ka ci abincinka ka sha ruwa ka ƙoshi hankali kwance.
Ba mata, abinci ne fa.
Abba, na ce ka ci abincinka, ni na ƙoshi alhamdulillah.
Abincin?
Ƙwarai da gaske abincin.
Duniya ne yayi. Yau bawan mata ne ga abinci da nama mai kyau, amma ba zai ci ba.
Ai Abba, na riga na ƙara ilimi. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron abin hannun mutane. In dai kana so ka zauna lafiya, to ka guji abin hannun mutane. In dai za ka riƙa ganin abin mutane kana wawura, za a wawure ka ba kai ba zama lafiya ba.
Musamman ma abinci ko?
Ina Malam Abba?
Gani.
A ci daɗi lafiya.
An gama ba mata.
Eh, a ci daɗi lafiya Abba.
To ina sauraron ki.
Gaskiyar abin da na sani ne na faɗa yallaɓai.
To na ji kafin ma'aikatanmu su shiga gidan da kuke faɗan, mun ji kina cewa asirin ta ya tono. Wani irin asiri ne wannan?
Eh to ba wani asiri ba ne ba, ta dai taɓa faɗa min ne.
Me ta faɗa?
Bayan na fito daga gidan su Yaya Auwal na ji tana faɗa wasu maganganu.
Ta ce me?
Ke mayya!
Allah sarki, mayu dai.
Mayya dai. Domin wannan sunan shine ya dace a kira ki da shi.
Mu janye wannan batu saboda ni da ke duk dodotse muke matsafi.
Ke kin sani, ki kalle ni sama da ƙasa, ni ya dace ya aura wallahi ba ke bare ba.
Hannunka yake riɓe aka yanke kayar, balle hannun da ba naka ba, ai idan ya riɓe canja shi za ka yi.
Wallahi ƙarya kike yi, na wuce nan. Ina mai tabbatar miki kuma ina so ki sani. Idan har ban auri yayi Awwal ba, wallahi sai dai a neme shi a rasa.
Wannan ai cin kai ne. Shi namiji aka ce maki bayar ne ko hula ne da za a neme shi a rasa? Kina zaune da ranki zaki ga an ɗaura man aure da ni da Yaya Auwal sai dai bakin ciki ya kashe ki.
Wa kike da suna Maryam, Maryam kike ko me naci zan ce miki? Matuƙar ba ni zan auri yayi Auwal ba, wallahi sai dai ki auri gawarsa.
Yallaɓai, wannan maganganun ne nake tunawa abin da ta faɗa. Shi yasa nake tunanin ko za ta iya aikata abin da ta faɗa.
To ke kina da wani tabbacin da za ta iya aikata wannan abu?
Gaskiya dai yallaɓai, bana da tabbaci akan hakan. Na san dai maganganun da ta faɗa saboda jin zafin kishin abin da take so ne yasa ta faɗa haka.
Na fahimta. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Haka ake son mutum. Ko da baka shiri da mutum, to ka faɗi gaskiya abin da ka sani dangane da shi. Na gode, na ji daɗin yadda kika min wannan bayani, kuma zan iya sallama ki. Sai dai idan buƙatar ganin ki ta taso, to za mu neme ki ki sake dawowa.
Insha Allah.
Kina iya tafiya.
Na gode.
Alhaji, wai har yanzu ba wani labari game da batun aure?
Har yanzu dai ana bincike. A tuhumi wancan, a tuhumi wannan. Kin san hukuma sai ta gama bincikenta.
Subhanallahi, abu kamar wasa, Alhaji.
Ai, binciken ma mun magana da DPO. Ya ce min suna yin bakin ƙoƙarinsu. To kin san hukuma tana yi ne a hankali, kuma ya ce min akwai wa'anda ma suke ɗan tuhuma. To za su ɗan raka su su ga lokaci ko su bi ta yadda za su kama su.
Haka ne. Ka san an ce in baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka.
Gaskiya ne. Wallahi Hajiya, ba irin tunanin da ban yi ba. Na kasa gane yadda al'amarin nan yake.
To, Alhaji, ni dai ganin ne addu'a ya kamata kawai a ci gaba da yi.
Wallahi Hajiya, addu'a ana ta yi. Safe, rana, dare ana ta yi. Kin san addu'a ita takobin mumini ce.
Tabbas. Alhaji, kuma ya magana Garzali? Kaga ya kamata a ce an ba shi ɗan wani abu ya ɗan riƙe ya je ɗan yi 'yar sana'a. Ka san zaman matashi haka na, Alhaji.
Gaskiya ne. Ba komi. In ya dawo ki turo man shi.
To insha Allah Alhaji, an gode ƙwarai.
A cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar, ta mutayi kamar shara. Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an manafin ƙarfi. An raba ni da keke nan, Allah sa haka shi zai fi.
Ubangiji Allah ka bayyana min awwaluna da shi da mahaifiyar shi. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u
Allah shiga wata malam. Ni baka faɗa mana me zami nan ƙofar gidan ba, mun zo mun yi tsaitsaye.
Abba kenan. Yanzu za ka ga aikin maganin. Ina turaren nan?
Gashi nan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina yinin ku?
Lafiya lau.
Ya Zainab. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kin ga na dawo ko?
Eh, ai ba abun mamaki ba ne dan na ka dawo wurina. Saboda dai na san kana matuƙar sona, kowane lokaci zan iya ganin ka dawo.
Gaskiya ne. Wannan abokina ne. Ya yi tafiya ya dawo. Sai ya zo man da tsaraban madarar turare.
Allah sarki.
To saboda na ji daɗin shi da ƙamshin shi, shi yasa na ɗebo na ce bari in kawo miki ke ma ki yi amfani da shi.
Allah sarki. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ayya, aiko na gode.
Dan ya ji daɗi ya kamata ki yi amfani da shi a gaban shi ma.
To shikenan. Kai, amma dai yana da ƙanshi sosai. Ai. Kai, amma dai turaren yana da ƙanshi. Wannan da za a rinƙa samun shi a nan ai da an nemo mu.
A babu damuwa.
Ai duk sanda na sake yin tafiya idan zan dawo sai na zo maki da shi.
To ai ko na gode. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Zainab kenan.
Na'am.
Ba ni turaren.
Gashi.
Shiga ciki ki ɗauko jakarki.
A'a malam, cewa fa kai ta shiga ciki ta ɗauko jaka. Me za a yi kenan malam?
Abba kenan. Kin fito?
Eh, na ɗauko.
Mu je.
Wow! Wow! Cap! Lalle na yarda wannan aikin yana ci. Ai kuwa sai na juye baba manaja a gareji yadda ka san waina a tanda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
Adireshin mu na garin Kaduna muna a kasuwar Ceceniya a babban layi shago mai lamba B14. A Kano kuwa muna Zoo Road gidan ɗan Asabe a Triple A Plaza shago mai namba 007. A garin Katsina muna round ɗin Headquarter Khalilur Rahman Plaza shago mai namba B24.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
A ƙoƙarin da ta saba yi ba dare ba rana ta wajen hidimta wa al'umma akan harkoki daban-daban.
Wato Hajiya Fatima Dikko Umar Radda.
Zinariyar gwagwaren Katsina.
Hakika ta cancanci yabo.
Zinariya tana ɗaya daga cikin haziƙan sahun farkon matan Arewa.
Yadda ta yi fice wajen kyautata wa al'umma.
Kaɗan daga cikin abubuwa da tafi mai da hankali a kansu, ciwon sankaran mama da mata suke yi.
Ko kuma mu ce mai ciwon jeji, kansa kenan.
Inda take da gidauniya ta musamman mai suna Park F.
Wannan gidauniya ta musamman tana wayarwa mata da kai akan ciwon wannan mugun ciwon, kuma tana ankarar da su dukkan abubuwan da za su kiyaye.
Bugu da ƙari takan tallafa masu wannan ciwo a asibitocinmu na birni da karkara har sai ta ga sun warke garas.
Ba a nan kaɗai ta tsaya ba.
Tana mutukar iya ƙoƙarinta a ɓangaren ilimin mata, inda take ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan mata da kuma waɗanda suke marayu ne, kuma adadinsu ba za ka iya faɗin adadin ba.
Haka zalika ta daɗe tana ba mata jari domin su dogara da kansu.
Ta kuma ɗauki nauyin wasu suka halarci cibiyoyin koyon sana'o'in hannu domin su dogara da kansu.
A yau, ɗimbin al'ummar da ta tallafawa mutanen ba za su irgu ba.
Burukanta gaba ɗaya sun fi karkata akan sha'anin 'ya'ya mata.
Ko da yake dama an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Abubuwan alkhairin zinariya sun fi shurin masaƙi yawa.
Don haka sai dai mu faɗi iya wanda muka sani kawai.
Mace mai ilimi.
Mace mai taimakon al'umma.
Kallabi tsakanin rawuna.
Fatima Dikko Umar Raɗa. Kowa gazabuwa da zanenta ya ganta.
Fatima Dikko Umar Radda, zinariyan gwagwaran Katsina.
Ga First Lady, inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa.
Fatima Dikko Umar Radda ga First Lady.
Fati Radda.
Mace guda kamar yadda mu take ba ta ta'adi.
The Gash Sound Studio.
Asalin kiɗa na mata.
Ba za mu raina mata ba.
Aiwa. Da salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu E da Gash ni ba za na raina mata ba.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu E da Gashi ba za ya raina mata.
Ina amare, ina angwaye.
Ga dama ta same ku.
Ga masu buƙatar waƙoƙin biki ko birthday.
Ku zo, Aminu A. Dagash ya shirya sosai domin
da kawo muku sababbin waƙoƙi na zamani masu nishaɗantarwa da sanyaya zuciya.
Sannan daɗin daɗawa da kuma iyayenmu masarauta, muna yin waƙar masarauta.
Idan kuna buƙata, ku zo ku samu Aminu A. Dagash domin ya nishaɗantar da ku.
Aminu A. Dagash.
Aminu A. Dagash. Aminu A. Dagash.
Alhamdulillah, Aminu A. Dagash naku ne.
Yana nan yana jiran ku, ku kawo masa katin gayyata, shi kuma a shirye ki domin ya zo ya nishaɗantar da ku.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu A. da Gashi ba za ya rena mata.
Salon kiɗan rawa ne mata ku rausaya domin ku ne na doko.
Salon kiɗa na mata.
Duk mai shiri na kamun fara ku dinga dubawa shi yake da safko.
Ba za mu raina mata
Yan haka ba ni raina mata da ku nake ta tunƙaho ko ina na doka rawar ku zanga kun tako.
Kai hatta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan in taro na sauka ne ko molidi gaba ɗaya.
Wannan kamfani na Aminu A. Dagash ya tanadar muku duk abubuwan da kuke buƙata, wala DJ ko MC, duk wani abu wanda ya shafi biki da nishadi, ku tuntuɓi Aminu A. Dagash.
Ku hanzarta da ke da ni.
Biki ko suna ko kuma taron birthday.
Aminu
Da Gash mai waƙa.
Ya shirya tsaf domin nishaɗantar da ku.
Ku kawo mai katin gayyata, ku buga lissafi, a kwashe ya je ya ba ku nishaɗi. Tuwale.
Tabbas ni ne Aminu A. Dagash, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma mawaƙin mata, mawaƙin gidan biki. Ga masu son su bani waƙa ko kuma masu son su ɗauke ni hidima ta program ɗinsu, biki ko suna ko birthday, ga number waya ta kamar haka: 09099928292. Na gode.
Lu'ulu'u a cikin juji,